Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Aƙalla mutum 15 ne suka mutu bayan wata ambaliyar ruwa da kuma zabtarewar tabo a kudancin jihar California. Akwai hira da tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo akan yunkurin sauya tunanin ƙasashe game da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. 'Yan Kenya na fuskantar tashin farashin garin masara a wani nau'in abinci da ake yawan ci a ƙasar, yayin da gwamnatin ƙasar ta janye tallafinta. Masu gudanar da ayyukan gaggawa a California sun ce akalla mutane 15 ne suka halaka, sannan ɗaruruwa suka makale bayan mummunan wato lamarin murginewar taɓo. An rufe wani titin gaɓar teku mai nisan kusan kilomita 50. 'Yan sanda sun ce gunda lamarin ya auku yana kama da wani waje da aka yi yaƙin duniya na farko. Ga rahoton Alhaji Jori Kulbali.
Mazauna yankin gabar tekun Pacific na kudancin jihar California suna ci gaba da kasancewa cikin wani halin kakani kayi. Da farko sun yi fama da wutar daji mafi girma a tarihin jihar. Sannan an tafka musu ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, wanda ba a taɓa yi a baya ba. Hakan ya janyo ambaliyar ruwa da murginowar taɓo, waɗanda suka yi mummunan ta'adi. Lauren Cantin mai shekaru 14 ta tsira da ranta, amma ba ta san ma yadda aka yi ba. Masu aikin kwana-kwana da ke amfani da karnuka ne suka ji tana ihu, kuma sai da suka shafe sa'o'i da dama kafin su iya zakulo ta daga baraguzan ginin gidansu. Har yanzu dai ba a san makomar iyayenta da sauran 'yan gidansu ba. An ceto waɗannan 'yan gida guda su biyar ɗaya bayan ɗaya, cikinsu har da wani jariri sabon haifuwa. Wannan al'amari dai ya girgiza mazauna yankin. To ko me ya janyo wannan bala'i? Ruwan saman sun malala ne a wani yanki inda wutar daji ta ƙona ciyayi da sauran itace da kuma ƙasa. Abin da ya sa yanayin ƙasar ya yi tauri da santsi. Hakan ya sa ruwan malala cikin sauri zuwa garin Montecito, inda ambaliyar ta yi mummunan ta'adi. Yankin dai na daga cikin mafiya gata a Amurka, domin kuwa a nan ne taurarin fina-finan Hollywood ke zaune. Ta'adin ba a yankin gaɓar ruwa kawai ya tsaya ba. A wajen birnin Los Angeles ma an sami aukuwar zabtarewar taɓo. Sai dai bala'in ya fi muni ne a gaɓar tekun Pacific. Ana ganin asarar kadarorin da za a yi mai yawa ce, kuma ta rayuka za ta fi tada hankali.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Wani rahoton da aka fitar a yau ya bayyana cewa akwai buƙatar a ƙara yin hoɓɓasa a duniya domin canza yadda ake ɗaukar ƙwayoyi da kuma mutanen da ke ta'ammali da su. Wata ƙungiya mai suna The Global Commission on Drug Policy ta ce ana zuzuta lamarin shan ƙwaya. Sannan manufofin yaƙi da ƙwayoyin da ake amfani da su yanzu haka ba su magance lamarin shan ƙwayar ba. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo shine shugaban ƙungiyar reshen yammacin Afirka. Ya kuma yi wa Bilkisu Babangida ƙarin bayani akan shawarwarin da rahoton ƙungiyar tasu ya ƙunsa.
First, once the attitude changes.
Na farko, da zarar an samu canjin ɗabi'u a gwamnati da kafofin yaɗa labarai a game da yadda suke kallon masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, to hakan zai sa a samu sauyi a tunanin al'umma akan wannan batu. Saboda haka jama'a ba za su riƙa kallon masu shan miyagun ƙwayoyin a matsayin mutanen da ba su da wani amfani a cikin al'umma ba, waɗanda ba za su taɓa samun wani ci gaba a rayuwarsu ba, kuma ba za a nuna masu wariya ba. Za a ɗauke su a matsayin mutanen da ke buƙatar taimako da kulawa, kuma za a ɗauki shan miyagun ƙwayoyin a matsayin wani batu na kiwon lafiya, ba wai tamkar aikata wani babban laifi ba kamar yadda ake yi yanzu.
As it's been treated now.
Me kake son ganin gwamnati ta yi a nan?
We have to look at our laws. Our laws are draconian and it has not achieved what we
Wajibi ne mu sake duba dokokinmu, suna da tsauri, kuma ba su taimaka mana ba wajen samun abubuwan da muke son cimma da su. Ba su taimaka mana ba wajen rage yawan masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yanzu abin da ya kamata mu yi shine mu sake nazari akan matakan da muka ɗauka a baya. Mu duba mu gani ko sun yi nasara ko kuma ba su yi ba. Kamata ya yi mu bullo da wasu shirye-shiryen na daban. Mu duba mu gani ko an taɓa gwada irin waɗannan sabbin matakan a wasu ƙasashen.
And new options have been tried.
To madalla, Bilkisu Labaran ce da ya ta wannan hira, ba Bilkisu Babangida ba kamar yadda na yi kuskuren faɗa. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An yi taho mu gama tsakanin dakarun tsaron Najeriya da Musulmi 'yan Shi'a a Abuja, babban birnin ƙasar, a yau. 'Yan Shi'ar sun ce an kashe aƙalla mutum guda, sannan an jikkata fiye da mutum 30 a wata zanga-zangar neman sakin jagoransu. 'Yan sanda sun ce sun mai da martani ne a lokacin da zanga-zangar ta rikide zuwa tashin hankali. Jami'an Tunisia sun ce mutane kusan 240 aka kama bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Masu zanga-zangar sun soki yadda aka zabtare kasafin kuɗin ƙasar wanda ya janyo rasa guraben ayyuka. Wani mai magana da yawan ma'aikatar cikin gida ta ƙasar ya ce an raunata jami'an 'yan sanda kusan 50 a arangamar da suka yi da masu zanga-zangar. A karan farko ofishin shugaban sojojin ƙasar Myanmar ya bayyana cin zarafin da dakarun tsaronsa suka aikata a jihar Rakhine. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ofishin ya ce sojoji sun haɗu da ƙauyawa wajen kisan mutanen da ya bayyana a matsayin 'yan ta'addan Bengali bayan da aka kama su a watan Satumba. An gano gawakinsu ne a wani makeken kabari. Farashin kayan abinci na yau da kullum ya zama wani babban al'amari na siyasa a ƙasar Kenya. Kuma yanzu haka 'yan ƙasar na shirin fuskantar tashin farashin garin masara wanda ake amfani da shi wajen tuƙa tuwo a ƙasar da ake cewa ugali. Wannan ya faru ne bayan da gwamnati ta kawo ƙarshen tallafin da take bayarwa akan masarar sama da mako guda da ya wuce kenan. Ga rahoton Abdullahi Bello.
Nan wurin niƙan masara ne a wajen birnin Nairobi. Ma'aikata sun duƙufa wajen sa garin masarar cikin kwalaye. Tuwon masara shine babban abincin 'yan Kenyar. A cewar Usman Hamud, mai ma'aikatar yin garin, harkokin na ja da baya ba kamar yadda ake gani ba. A ƙarƙashin wani shiri, gwamnatin Kenyar ta ba masu ma'aikatu irin nasa tallafin masara don rage farashin garin. To amma tuni gwamnati ta soke tallafin.
Now this is only 1 or 2 weeks after we are finished with subsidy, and it will continue going up.
Nan da sati ɗaya zuwa 2 tallafin masarar zai ƙare, daga nan kuɗinta zai ƙaru.
And the harvest time of Kenyan farmers around North Rift is around July.
Yanzu muna watan Janairu, sai wajejen watan Yuli ne ake girbi. Ba a san abin da zai faru ba a watan Afrilu ko watan Mayu.
So we are in January.
A watan Mayun bara ne aka ƙaddamar da shirin tallafawa masarar da zummar rage tsadar garinta, wanda shine abincin da 'yan ƙasar suka fi ci. Hakan ya sa kuɗin kilo 2 na garin masarar ya ragu da kashi 50 cikin 100. Tuni aka soma jin tasirin soke tallafin a wasu wuraren. Peter Chalo, mai sayar da abinci a wani otel, ya ce ya soma tafka asara sakamakon soke tallafin masarar.
We have been giving the customers the
Duk da tsadar garin, ba mu rage hannu ba. Idan muka rage yawan tuwon, masu saye za su kuka, ko kuma ma su ƙi dawowa.
A shekarar da ta wuce an yi fama da fari a yankuna da dama na Kenya da kuma annobar tsutsa a gonakin masara. Hakan da kuma hauhawar farashin garin masarar za su sa garin ya ƙara yin wuyar samu.
To a fagen wasanni kuma, a wasan kusa da na ƙarshe na biyu da ake na gasar Conference League a Stamford Bridge yanzu haka, Chelsea na karɓar bakuncin Arsenal. Yanzu haka dai babu ci tsakaninsu. Victor Moses na cikin 'yan wasan da suka fara bugawa Chelsea, sai kuma Alex Iwobi na Super Eagles wanda ke cikin 'yan wasan Arsenal, sai kuma Alexis Sanchez da yake kan benci. Ingila za ta yi wasa da Najeriya a wani wasan sada zumunci gabanin gasar cin kofin duniya. 'Yan wasan Three Lions ɗin za su haɗu da na Super Eagles a Wembley a ranar 2 ga watan Yuni. Ingila za kuma ta yi wani wasan da Costa Rica a ranar 7 ga watan Yuni. A ɓangaren wasan tennis kuwa, Novak Djokovic ya koma fagen wasa a yau Laraba tare da nasara akan Dominic Thiem wanda shine na biyar a duniya da ci 6-1 da kuma 6-4. Tsohon ɗan wasan tennis ɗin na baya, wato na ɗaya a duniya kuma zakaran gasar Australia Open har sau shida, bai yi wasan tennis ɗin ba tun daga gasar Wimbledon a watan Yuli. To za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.